بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna marhaban lale da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar muku. Kuma idan dai kuna bibiyan mu, masu kallon masu girma, kamar yadda kuka sani, malamin da yake yi mana bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da Sheikh cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, mune wa malam barka da isowa.
Alhamdulillah.
Da fatan iso lafiya.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
Masu kallon mu masu girma, za a ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, muna sake muku marhabin lale da kuma wato barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma idan dai kuna bibiyar mu a satin da ya gabata, ko kuma in ce a satuttuka da dama, a zaman makinmu da dama da suka gabata, muna nan a cikin wannan maudu'i da yake magana akan faɗin amin a cikin sallah, inda malam yanzu ya kai inda yake mana bayani akan bahasosi na abin da ya shafi ruwayoyi wanda ya shiga cikin wato littattafai na 'yan uwa Ahlus Sunna, inda yake mana bayani dangane da abin da ya shafi waɗannan ruwayoyi ɗin da kuma menene ainihin waɗannan ruwayoyi suke kunshe da shi, sannan shin waɗannan ruwayoyi shin suna da inganci ko ba su da shi. To, da yake dai wannan bahasi na malam ne, za mu koma gare shi domin mu ji ci gaban wannan bahasi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A akramakallah, idan na dawo gare ku, kusan ina iya cewa a satin da ya gabata kun kawo wasu hadisai da suke cikin Sunan Ibn Majah, inda suke magana akan faɗin amin a cikin sallah da kuma abin da ya shafi nau'o'in bahasosi da kuke yi na rashin ingancin waɗannan ruwayoyi ɗin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, Malam Jamilu, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu damar halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna kan maudu'u mai suna amin da ake faɗa a cikin sallah.
Na'am.
Zama da ya gabata, kamar yadda kuka faɗa, mun kawo mana hadisai a cikin littafi na Sunan Ibn Majah, kusan hadisi guda huɗu muka kawo mana akai.
Haka ne.
Kuma ba mu kammala munakashan su hadisan ba, ko in ce ba mu kammala baje su a faifai ba, don mu ga cewa su waɗanda suke ruwata ɗin cikin hadisin mutane ne amintattu ko kuwa mutane ne wanda yake ba amintattu ba. So muna cikin ruwaya ta biyu ne idan ana tunawa, wanda a ƙarshen zama kusan a wannan lokaci ɗin zan iya cewa ba mu da wani lokaci mai yawan gaske, akwai wani ɗan uwa da ya kira mu mai suna ko Abubakar Bello ne ko wane, na manta sunansa. Ya yi tambaya a lokacin da muka kawo ruwaya a cikin shi littafi na Sunan Ibn Majah, inda Bashar Awad wanda ya tahqiqi ya yi ta'aliki kuma a kansa.
Na'am.
Ya ce mana ai wannan hadisin mai rauni ne. To da yake mun nuna shi an haskaka mana inda muke karantawa. To shi mai tambaya Malam Abubakar sai zaman ya dan hangi ƙasan inda muka ja layi, Sai yake cewa ai ya ga wani wuri kamar an inganta shi hadisin. Kuna iya tunawa?
Wato an ce sahihi ne. Eh, sosai akwai wannan tambaya ɗin.
Eh, an ce ta hanyar wane hadisin zai iya zamantowa ingantacce.
Haka.
So zama da ya gabata na ɗan ishara, kasantar wannan lokaci ɗin ba mu da lokaci, amma na faɗa cewa shi ma wannan hanya ɗin, ta wannan hanya ɗin ita ma mai rauni ce, amma za mu nuna a nan gaba insha Allahul azim.
Ba wadataccen lokacin da za a iya bayani.
So muna cikin wannan bayani ɗin ne sai lokaci ya mana. Abin da nake so wala Allah ya zama tuna ɗan ƙara tunasar da kaina da masu kallo kafin ya zama tuna sake haskaka mana inda aka ga shi wannan ruwaya ɗin.
Na'am.
Shine cewa kada a manta bahasin namu mun fara da tafsiri ne na Alƙur'ani, tafsirul Manar. Daga nan aka yi mana ishkali ko tambayoyi cewa ina ma a ce kun fito da waɗannan hadisai ɗin a cikin misali kamar Sahihul Bukhari da kuma Muslim da sauransu.
Za a koma wa tushen. Daga tushen su, cikin littattafai na ruwayoyi kenan.
Daga tushen su. Alhamdulillah, a nan ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka koma muka ɗauko su a cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslim, muka nuna ma duniya su hadisan waɗanda suka dangane da Abu Huraira, wanda wannan tassa muka tsaya muka yi dogon bayani kan shi Abu Huraira da kuma irin yadda yake da matsayi a mahangan sahabbai masu girma. Muka cewa shi ba abin a dogara da ruwayoyinsa ba ne. Bayan mun kammala akan wannan ta'ifa ɗin ko wannan gungu ɗin ko wannan wato ɓangare na waɗannan mutane ɗin ko na wannan ruwayoyi ɗin, sai muka shigo ɓangare na biyu, wanda ɓangaren na biyu shine muka fara karanta mana ruwayoyin da suka zo a cikin littafi na Sunan Ibn Majah, wanda muka karanta mana ruwaya huɗu, amma a cikin zaman mu mun ce ruwayoyin sun fi huɗu.
Sunan Ibn Majah. Haka yake.
Suna da yawa, amma duk ma'anansu ɗaya ne. An gane ko?
Duk suna tikewa ne akan abu guda.
Akan abu guda, ahsantum. To yanzu muna cikin bayani ne kan waɗannan ruwayoyi ɗin wanda suka zo a cikin littafi na shi Sunan Ibn Majah. Idan mun kammala da littafi na Sunan Ibn Majah, to za mu yi intiƙali, za mu yi gushi zuwa wani littafi ɗin shi ma.
Wato za mu tsallaka zuwa ga
Za mu tsallaka zuwa wani littafin wanda shi ma ya kawo wannan ruwayoyin. Can ma mu bi su, mu yi munakashan su, wato mu yi musu me ake ce mishi, fiɗa ta karatu.
A yi musu tankaɗe da rairaye.
A yi musu tankaɗe da rairaye. A cikin littafi nawa ne? A cikin littafi na wato Sunanu Abi Dawuda. Shi ma nan wala Allah mu kawo mana ruwaya ko uku ko huɗu a cikinsa. Ba za mu kawo dukkan ruwayan da ya kawo ba, amma za mu kawo waɗanda su suke ganin cewa su ne kamar tushe ko madugu a mahangan 'yan uwan Ahlus sunna. Daga nan in mun kammala insha Allahu azim, wala Allah mu tsallaka zuwa Sunanu Turmizi, shi ma mu ga cewa mu faɗi ko ruwaya ɗaya ko biyu ce dangane da shi wannan bahasi ɗin. Muna so duk inda adda ko ita wannan ruwaya ɗin, mu bi su waɗannan littattafai ɗin ɗaya bayan ɗaya, mu buɗe littattafan mu karanta ruwayoyi ɗin, mu ga su wane ne suka ruwaito waɗannan hadisan. Idan amintattun mutane ne a mahangar 'yan uwan mu ahli sunna, fa masha Allah, fa ni'ima, sai su yi amfani da su
da kuma abin da suka ruwaito
da kuma abin da suka ruwaito, sai su ɗauki ruwayoyin a matsayin hujja. So amma wani abin da yake wato ba mu mamaki shine cewa su da suka ruwaito ruwayoyin, to kuma sai muka samu malamai daga cikin makarantar yan uwan ahli sunna kuma suna komawa suna cewa wannan ruwayan akwai wane, kasantuwar akwai wane, to ba zai yiwu ba ta zame mana dalili ko hujja da za mu iya dogaro da ita, balantana har mu zo a cikin sallah mu dinga cewa amin. To ni abin da yake ɗaure man kai shine cewa ku ne kuka ruwaito ruwayoyin nan, kuma a cikin ku ne aka samu masu cewa ruwayoyin nan ba ingantattu ba ne saboda dalili kaza da kaza da kaza. Ba mu muka ruwaito ruwayoyin ba, ba kuma mu ne muka zo muka ce wani da'ifi ba ne ba. Balantana ku ce to ai da ma wannan daga gonan ku yake ko daga makarantan ku yake. A'a, a gidanku muka shiga, a gidanku muke kuma nan taka rawa, a nan kuma muke ɗauko masu ce muku wato wannan ba daidai ba ne, wannan daidai ne. Wato abin akwai wato ban mamaki. Ya kamata a ce yan uwa al'ummar musulmi, musamman yan uwa ahli sunna, wato ku dinga koma ma littattafanku da ta haƙiƙi na bincike, na karatu, na bajewa a faifai ko a teburi, sai ku ƙara samun yaƙinin cewa lalle waɗannan ruwayoyin bai kamata ya amfani da su ba. Insha Allahu azim, kamar da nake cewa har mu ƙare wannan bahasi ɗin, sai in kamar mun kai ƙarshen kawo ruwayoyi misali na makarantar mu, wannan kuma za mu kawo ruwayoyin mu me suke magana a kai.
Na'am.
Amma har yanzu ba mu shiga cikin ruwayoyin mu wanda muke cewa ga abin da suka faɗa akan irin wannan Wato kalma ta amin din.
Kuma da sannu za a shiga kamar yadda dai ka'idar dama.
Insha Allahul azim, sannan a hankula in dai mun samu aran rayuwa din.
Dama Tsarin bahasin kusan ai haka yake tafiya.
Ahsantum, ahsantum. Za mu kawo shi waɗannan ko su waɗannan ruwayoyin daga makarantar mu. Saboda kenan kalma ta amin ɗin nan, gwargwadon da muke tafiya da shi wannan bahasi din, bid'a ce. Gwargwadon yadda muke tafiya dai da bincike na karatu, ko in ce mashi wala Allah in ya cancanta mu ce mashi bincike na ilimi, to za mu iya cewa gaskiyan al'amari duk masu cewa amin a cikin sallah to bid'a suke faɗa akai, amma dai ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda dalili, duk ruwayoyin da muka kawo sai ka samu ƙwarza ne, kai ba ma ƙwarza ne ba, sai ka samu tabo
Da karaya.
Da jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu. Saboda wani lokaci ai shi tabo, ita kariya wala Allah ana iya ɗorawa mutum a daina ganin kariyan, amma tabo yana nan har mutuwa. Ita kariya kau lalle kamar da ku faɗa fi mahalliha, wato za a ji ciwo sosai, kuma ciwon nan an ji shi to wala Allah ya zamanto a kasa tashi a ɗore ɗin. Amma har da tabo, taban da ba zai taɓa goguwa ba. Abin da nake nufi shine cewa ruwayoyin nan ba yanda za a yi da duka wata kwaskwarima ko a shafa musu mai, kai ko da man zaitun za a shafa musu, to fa sai an ga wannan aibi da na cewa wane da'ifi ne a cikin wannan ruwaya din. Ba zai yi ba matukan akwai wane mu karɓi ita wannan ruwaya din, tunda ba amintacce ba ne ba akai.
Kuma inda za a insafi, in ma kila an murje ido an karɓi wannan ɗin, za a ga cewa a wasu wuraren da ya rawaito ruwaya ba a karɓa ba.
To Ahsantum, ahsantum.
Tunda an san da ifi ne.
Yanzu Malam Jamilu, bari in fara nuna mana dai wannan hadisi dan su masu kallon mu ma wala Allah ta'ala ya sa Malam Abubakar yana kusa da mu, yana kusa da akwatin talabijin din shi, ya ga cewa ruwayan da muka karanta inda muka ce da'ifa ce, kuma mu ƙara karanta mana shi abin da ya gani, mu ma za mu karanta shi dan al'umma su gani, dan ba ɓoyewa muke yi ba. Za a gansa abin da yake cewa shi ya gani a ƙasa, wanda kuma su masu kallon mu in suka bibiye mu ko shi in ya bibiye mu, za mu kawo shi ma mu ce wannan bai inganta din ba.
Na'am.
Wannan littafi ne mai suna Sunanul Hafizi, wanda na taɓa nuna masu kallon mu a zaman da ya gabata. Sunanul Hafizi yake cewa Abi Abdullahi, kamar yadda yake ya rubuta, Muhammad ibn Yazid, an gane ko, Alƙazwini, yake cewa Ibn Majah. Al-Mujallad Athani, kan abin da ya shafi sallah ne, Darul Jil, Beirut. A cikin wannan littafin ana iya riƙewa da kyau, an gane ko, haqqaqahu, namanta, haqqaqahu wa kharraja ahadithahu, yake cewa wa allaqa alaihi ad-doktor Bashar Awad Ma'ruf.
Na'am.
Wanda ya tahqiqin littafin Dr. Bashar Awad ne Ma'ruf. A cikin wannan littafin ne muka nuna mana wancan hadisi na biyu wanda muka ce da'ifi ne. Shi wannan dan uwa wanda yake ya kira mu ya yi mana cewa to ai kasan hadisin ga abin da aka rubuta, saboda kenan zai iya yiwa hadisin ne zaman to menene, ingantacce ne, an gane ko?
Hakan.
To babu laifi shi ma a ƙara haskaka mana shi hadisin da kuma inda ya ga shi wannan wuri din misali, an gane ko? Na'am, ana iya haskaka mana. Hadisi na 855.
Na'am.
حدثنا محمد بن صباح وعمار بن خالد الواسطي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي إسحاق عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلما قال ولا الضالين قال آمين فسمعناها. A ƙarƙashin wannan nomba ɗin na hadisi, kasanto na riga na tarjama, Malam Jamilu.
Haka ne.
A wancan satin na tarjama, ban san ba sai na sake tarjama kuma yanzu.
Ta yiwu ba buƙata sosai can, amma kuma a daidai lokaci guda ta yiwu wasu yau ɗin suka fara kallon shiri ɗin.
Na'am. To la ba su insha Allah. Hadisi ne yana cewa wato shi Abdul Jabbar dan Wa'il yana cewa daga mahaifinsa. Mahaifin nasa yana cewa na yi sallah tare da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A lokacin da manzan Allah ya kai wala dallin qala amin, shi manzan Allah din. Wato yana so ya tabbatar mana cewa manzan Allah ya ce amin a cikin sallah a cikin wannan hadisi din. Wannan shine abin da ke so gaya mana. Kuma wannan hadisin mai lamba 855 shine muka zo a ƙarƙashin numban hadisin abin da shi Bashar Awad Ma'ruf ya ce.
In ana iya ƙara girmama sai dan masu gani su gani ke cewa isnaduhu da'if, inda muka sa jan layin nan. Ana iya gani ko?
Ƙwarai ko, ai ga lamba hadisin nan ma 855.
Isnaduhu, jazakumullahu khairan. Isnaduhu da'if li inqita'ihi, saboda hadisin ya yanke.
Da'if.
Saboda wa? Akwai Abdul Jabbar ibn Wa'il, yake cewa Ibn Hajar yake cewa lam yasma madha min abihi. Shi wannan Abdul Jabbar din dan Wa'il bai taba jin hadisi daga mahaifinsa ba.
Haka ne.
Kama zakarahu Yahya ibn Mu'in, kamar yadda Yahya dan Mu'in ya faɗa. Wa Abu Dawud, Abu Dawud ma haka ya faɗa. Wa Abu Hatam, haka shi ma Abu Hatam ya faɗa. Wal Bazzar, haka ma Al Bazzar ya faɗa. Wa gairum, da abin da waɗansu daga cikin waɗannan malamai ɗin. To shi wanda yake Malam Bello inda ya karanta mana hadisin nan ne ana iya me ake cewa bi na da karatu.
Ƙara.
Sai yake cewa lakin rawahu man Hujr ibn, yake cewa Ambas an Wa'il ibn Hajar wa isnaduhu Nan ne ya gani, ahsantum.
Sahihun. Min tariqi Sufyan.
Ahsantum, ina zuwa. Wa isnaduhu sahih min tariq man?
Eh, sahih. Sufyan.
To wato hadisin isnadin sa me yake cewa? Ingantacce ne ko?
Ingantacce ne.
Amma ta hanyar wa?
Ta hanyar Sufyan.
Sufyan dan Salamata. To wannan Sufyan dan Salamata din za mu zo mu nuna wannan hadisin da yake cewa isnaduhu ɗin nan ta hanyar shi Sufyan dan Salamata dan Kuhail. To shi wannan isnadin da'ifi ne. A ina za mu gano cewa da'ifi ne? In mun koma Sunanu Abi Dauda za mu karanto hadisin daga shi wannan Sufyan din da yanzu a riƙe da kyau. A riƙe da kyau. Yanzu hadisin isnadin sa ingantacce ne amma ta hanyar Sufyan dan Salamata dan Kuhail. Sahih?
Na'am.
Kamar yadda ya kawo ana wurin ko? Wannan shine abin da shi Malam Abubakar Bello ya karanta, ya ce to ai ya ga cewa waɗansu sun ce hadisi menene?
Sahihi ne.
Sahihi ne, ko wata hanya ta daban ta inganta shi wannan hadisi din. To wannan hanyar ta Sufyan dan Salamata, ina maimaitawa Malam Jamilu, dan Kuhail, za mu karanto hadisinsa amma ba a nan ba, a cikin Sunan Abi Dawud. A can ruwayan ta zo, a can cikin waccan ruwaya din za mu ga cewa ta hanyar sa din kuma akwai mai ake cewa isnadan da'ifi ne.
Kenan ko shi ma wanda ya ishara a nan ba yana nufin hadisin a cikin Sunan Ibn Majah yake ba. Yana cewa ne a wani isnadin wanda ya zo ta ƙarƙashin Sufyan ya inganta.
Jazakumullahu khairan. A wani isnadin cewa ingantacce ne. To a can din za mu bi.
To yanzu sai a ko za a koma.
Za mu bi din can din za mu bi, amma ba yanzu ba.
Na'am.
Na faɗa ne saboda a riƙe da kyau. In mun zo cikin karatu na Sunan Abi Dawuda za mu karanto hadisin ta hanyar shi Sufyan ɗin ɗan Salamata ɗan Kuhail. Can ɗin za mu ga shi ma hadisin da'ifi ne a can ɗin, duk da shi ne ya cewa menene isnadin shi ingantacce ne amma ta hanyar Sufyan ɗin.
Sahihi ne. Saboda Sufyan.
Eh, to a can ɗin in mun koma waccan hanya ɗin, a can ɗin ma za mu raunata hadisin.
Za a same shi mai rauni ne.
Mai rauni ne saboda akwai waɗansu da suke cikin wato mutane suka rawaito hadisin kuma su raunana ne, ba amintattun mutane ba ne ba. Kuma a cikin littafin ne yawan Ahlus sunna. To wannan ne bawan Allah ne ya karanta mana, ya ce ai me ake cewa isnadin sa ta wata hanya ingantacce ne.
Haka ne.
Shi yasa a wancan zama muka ce gafata malam da za a yi haƙuri, idan ban manta ba shi nan ba hadisin za mu karanta a cikin Sunan Ibn wato Sunan Abi Dawuda, in an koma hadisi na 934, nomban hadisi na 934 a riƙe insha Allahu azim. Can in mun koma za mu karanta 934, za mu karanta wannan hadisin ta hanyar shi Sufyan ɗan Salamata ɗin, wanda yanzu ana aka ce isnadin shi ingantacce ne, to zai bayyana cewa mai rauni ne. An gane ko? To wannan game da abin da ya shafi ita wannan ko shi wannan hadisi kenan. Wala Allah yanzu kan dai shi wannan hadisi din, wala Allah ya zama to na ƙara kawo mana me ake cewa, na ƙara kawo mana inda yake nuna cewa lallai hadisi ne mai rauni. An gane ko? Ba wai kawai ta wannan hanya din ba, hadisi ne wanda ba yanda za a yi amfani da shi. Saboda me? Saboda an ce bai inganta ba. In kawai bai inganta ba, to ban ga dalilin da za ta samu mai amfani da shi ba. An gane ko? Ban ga dalilin sai ya zama to an riƙe shi a matsayin hujja ba, ana cewa wala dallin har a dinga cewa misali amin a cikin sallah. Ana iya haska mana shi wannan littafi din. Har yanzu muna cikin ruwaya ta biyu ne. Muna kawo mazajen da suka ruwaito ruwayan a cikin wannan ruwayan ta cikin wannan hadisi na biyu cewa ba mutane ba ne amintattu. An gane ko?
Haka ne.
Yana cewa alkitab, a nan wurin na san bai sa alif din ba, inda ke cewa alkitab at-tarihu al-kabir, al-muallif Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim Yake cewa Ibn al-Mughira al-Bukhari, Abu Abdullahi al-Mutawaffa, wato mai littafi na Sahihul Bukhari. An gane ko? Shi ke da wannan littafi mai suna At-Tarihu Al-Kabir.
Al-Kabir.
Yake cewa taba'a din shine Da'iratul Ma'arif Al-Uthmaniyya, Hyderabad. Yake cewa wannan taba'a din tana ƙarƙashin kulawan Muhammadu Abdul Mu'id Khan. Juz'i guda takwas ne. Inda za mu faɗi wannan bayani din a juz'i na shida ne, shafi na 106. A cikin wannan littafin mai suna At-Tarikh Al-Kabir na shi wato wa na Muhammad bin Ismail, wato mai littafi na Sahih Bukhari.
Al-Kabir. Na Bukhari.
Ahsantum, ahsantum. A nan wurin, a cikin mazajen da yanzu muka karanta muku ruwayan da muka karanta muku yanzu a cikin Sunan Ibn Majah, to ya ce ai wani ba abin dogaro ba ne, yayi magana akai. A nan ba hadisi ta 1000 ko na 1855 ana iya haskaka mana. Kuma dama a wancan zaman, ƙarshen zaman, ɗan ishara akai ga abin da yake cewa shi al-Bukhari, yana cewa Abdul Jabbar, yana cewa Ibn Wa'il Ibn Hajar, yake cewa al-Hadrami an akhihi al-thalith an abihi qala Muhammad ibn Hajar, yake cewa wulida ba'da mauti abihi li sittati ashhur. To shi wannan Abdul Jabbar, shi da ya ce ruwayan ya ji daga babansa, ya ji daga mahaifinsa. Mahaifin nasa shine wa? Wa'il dan Hajar ko? To shi Abdul Jabbar ɗin al-Hadrami yake cewa da yake cewa ya ji daga bato mahaifinsa, yake cewa to ai wannan mahaifin nasa shi ai Muhammad ɗin dan Hajar, yake cewa to ai shi Abdul Jabbar ɗin an haife sa ne a yaushe? Bayan wafatin mahaifinsa da wata 6. To ta ina ne ya ji? Ta ina ya ji?
Alhalin mahaifinsa ya rasu ya bar shi yana cikin ciki.
Na'am. A nan wurin me yasa yake cewa an akhihi an abihi? Saboda a nan ya kawo an akhihi, amma za mu koma a wani wurin da yake babu akhi din, kai tsaye shi Abdul Jabbar ɗin ne yake cewa daga mahaifinsa.
Ya ji.
Tana iya wani iskal ce to ai ya ji daga ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwan nasa ya ji daga Mahaifinsa.
mahaifinsa.
Wala Allah wani iskal to ai akwai inda yake kuma shi ɗin ne yake cewa ya ji daga wa?
Mahaifinsa kai
Daga mahaifinsa. Alhali in kuna tana cikin ruwa yanzu mai makaranta, ai da cikin ruwa da makaranta ta Sunanu Ibn Majah, ai bai ce ba an akhihi athalis.
Kwarai kuwa.
Bai faɗa haka nan ba, cewa Cewa an abihi, shiwa shi Abdul Jabbar ko?
Bai ambata ba.
A nan wurin Al-Bukhari ya so ya kawo wani abu ne, wato wal Allah ban sani ba ko na so ya bada kariya ne ga ruwayan ko me, sai ya kawo cewa an akhihi athalis an abihi. Amma ita gundarin ruwayan a can kai tsaye shi Abdul Jabbar din daga mahaifinsa ya ce ya ci. Wanda kuma yanzu gashi an nuna cewa menene shi wato Muhammad ma dan Hajar yake cewa menene da yake cewa ai shi an haifi wato shi wannan Abdul Jabbar ɗin ne, an haife sa ne tun yaushe? Bayan wafatin mahaifinsa da wata 6. Kaga yana cewa kenan ba ta yanda za a yi wannan hadisi daga mahaifinsa akai.
ba ta yadda za a yi
An gane ko? To wala Allah zaman to wannan ka abin da ya shafi a taƙaice kenan wannan. Bari mu koma wani wurin. Wala Allah wani ce to ai wannan bai wadatar ba, sai mu ce to kai haƙuri kuma bari mu koma wani wajen. Duk kuma cikin littattafan ku yan uwan ahli sunna dai zaman kun ƙara kiyayewa da kyau. Na'am, wannan littafin ana iya haska mana shi, shi ma masu haskakawa. Yana cewa alkitabu al-majruhina min al-muhaddithina wad-du'afa'i wal matrukina. Al-mu'allif Muhammad ibn Hibban, na'am, ibn Ahmad ibn Hibban ibn Ma'az dan Ma'bad at-Tamimi, Abu Hatim ad-Darimi, yake cewa al-Busti al-mutawaffa gashi nan 354.
Da huɗu.
Al-muhaqqiq Mahmud Ibrahim Zayed. Annashiru Darul Wa'i, Halab, Dimashq kenan.
Syria.
Ahsantum. Bugu na farko ne, attaba'atu al'ula. Juz'i gabaki ɗayan ajza ɗin guda uku ne. To mu inda za mu yi magana a nan wurin cikin juz'i na biyu ne.
Biyu.
Shafi na 273.
Na'am.
An gane ko? To can wurin sai muga cewa in mun faɗa nan can me zai cewa, musamman me zai faɗa akai. Saboda in ka kawo kaso kai kwaskwari ma a can, to wani wurin ba zai yi ba. Ita gaskiya ɗaya ce, ba a ɓoye gaskiya.
Lallai dai.
Musamman a wannan zamanin da yanzu kawai technology kana iya danna komai gani a internet.
Ka ga magana.
Hatta mu da muke wannan bahasin, Malam Jamilu, yanzu da mun faɗa abu zan da nan ga masu bibiya za su iya danna kawai su ga ina ne akwai shi ko babu.
Sosan gaske.
Ga abin da ke cewa qala Ibn Hibban Abdul Jabbar Dan Wa'il, fa innahu wulida ba'da mauti abihi bi sittati ashhur. Shi wannan Abdul Jabbar dan Wa'il da yake cewa shi daga mahaifin nasa, to ku fa sani cewa shi fa an haife sa ne bayan wafatin mahaifinsa da wata 6. Shi yake cewa mata Wa'il, wato shi mahaifin kenan, dan Hajar, wa ummu Abdul Jabbar hamilu madha bihi. Mahaifinsa ya rasu, shi Abdul Jabbar shi na cikin ciki. Ta ina ne ya jo daga mahaifinsa?
Lallai dai kam.
Kaga sai yake cewa mi wa hadha darbun min al madha munqati, yake cewa allazi la taqum bihi al hujja.
Lallai dai kam.
Ibn Hibban.
Ana nuna mana lokacin tafiya hutu.
To yana cewa wannan wato wani duka ne ko wani wato me ake ce mishi wata gaba ce wacce bayan da za a yi mai iya kafa hujja da shi Abdul Jabbar da yake cewa ya ji daga mahaifinsa. Saboda kenan wannan hadisin na biyu yanzu ya tashi daga aiki, ba zai taɓa yiwuwa ba a riƙe shi a matsayin dalili a dinga cewa amin a cikin sallah.
Shakka babu.
Saboda ga wanda ya rawaito hadisin ma bai taɓa ji daga mahaifinsa ba, bal ma ba a haife sa ba kai.
Sanda mahaifin ya rasu.
Sai da mahaifin ya rasu. To ta yaya zan yi amfani da wannan ruwaya din? Afuwan, ana ce mana lokaci yayi.
To insha Allah muna godiya sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwa za mu je hutu na takaitaccen lokaci, amma ba da jimawa ba za mu dawo. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da kuma barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma wajen malam domin mu ji ci gaban waɗannan bahasosi da yake gabatar mana dangane da waɗannan ruwayoyi da kuma waɗannan wato ruwat, ko kuma in ce marawaita ko mazajen da suka rawaito waɗannan ruwayoyi, da kuma irin matsayinsa a wajen malamai na wato jarhuwar ta'adil, kamar da duk da dai kamar yadda su malaman suke faɗa, waɗanda suke tankaɗe da rairaye na cewa wannan mai marwaicin shin yaya yake, ya inganta, ya sahihi ne ko ingantacce ne, karɓaɓɓe ne, amintacce ne ko ba haka ba. To kafin dai kada dai in cika ku da surutu, bari in koma ga shi malam domin mu ji ci gaban waɗannan bahasosi. A akramaka Allah, idan muka dawo gare ku, ku ne mana bayani dangane da waɗannan ruwayoyi wanda suke, ko kuma musamman ma dai abin da ya shafi wato su marwaita ɗin.
Na'am.
Insha Allah.
Na muna magana ne kan abin da ya shafi ruwaya ta biyu da muka kawo mana a cikin jerin ruwayoyi guda huɗu da muka kawo mana a cikin littafi na Sunan wato Ibn Majah.
Ibn Majah.
So kun mun kammala yanzu da ita ta biyu din, kasantuwar bayan da za a yi mu iya kafa hujja da ita ko dalili a matsayin cewa mu dogara da ita in mun gani a cikin littattafai mu dinga cewa amin a cikin sallah, ba zai yiwu ba. Saboda shi wannan wato Abdul Jabbar din da yake cewa ya ji daga mahaifinsa, to yanzu ya tabbata cewa gaskiya bai ji daga mahaifinsa ba. Saboda kuma shi yanzu Ibn Hibban abin da yake cewa wannan ruwa yanzu ta tashi daga, ba zai yi ba a kafa mai hujja da ita, saboda akwai inqita'i, akwai wato tazara, wato kwata-kwata bai ji daga mahaifinsa ba, ta yaya zai ci kuma ya ji daga mahaifinsa? Wannan ta shiga shakku. Yayin da kuma ruwaya ta shigo cikin wato mahalli na shakku, to kuma bayan zai a kafa hujja da ita har a kafa dalili a zuwa amfani da shi a matsayin cewa addini. An gane ko? Sakin yanzu mun kammala da wannan. Akwai ruwaya ta uku wacce ita ya kamata mu tsallaka a wajenta, mu je mu ga cewa ita kuma wane ne ya kamata mu ga cewa shin dukkan rijal ɗin da suka rawaito ita ruwaya ɗin dukkan su amintattu ne ko akwai wani wanda yake shi ma ba amintacce ba ne ba. Ta yadda zai ba mu damar in har amintattu ne masha Allah, in kuma akwai wani wanda yake shi ma ya kamata a yi magana a kansa to sai mu yi magana. Wanda kuma in mun yi magana a kansa, ko in ce su malamai sun yi magana a kansa, to kuma kaga zai zama towa ita ma wannan ruwayan za ta tashi daga aiki, ba za Ta taɓu, ba zai aka kafa hujja da ita ba ko dalili a matsayin cewa yanzu a dogara da ita a dinga cewa amin a cikin sallah.
Ta taɓu kenan.
Ana iya haska mana hadisan da na riga na karanta su, amma ana iya haska mana shi wannan littafi din, wala Allah ya zamanto me ake cewa inda na ciro ruwayan, ai na faɗi ma littafin dama a wancan shi zama din.
Eh, haka yake.
Yawwa, har ma na kawo jerin sa hadisan ga su nan gabaki ɗaya. To hadisi na ƙasa ɗin mai namba ta 856 shine a matsayin hadisi na uku. An gane ko? Ban san ba ko zai iya wa masu karanta su gani.
Na'am.
Yawwa, to yanzu kamar haka ɗin misali, an gane ko? Hadisi na ƙarshe yana cewa haddathana Ishaq, yake cewa Ishaq ibn Mansur akhbarana Abdus Samad ibn Abdul Warith haddathana Hammad ibn Salamata haddathana yake cewa Suhail ibn Abi Salih an abihi an Aishata عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم ماذا على السلام والتأمين.
Alihi wasallam.
Wannan hadisi ai mun faɗe shi, Malam Jamilu.
Sosai, wancan zama an karanta shi.
A wancan zama ɗin. Illa iyaka yanzu abin da muke so mu magana akan nan shine cewa wato shin cikin waɗannan mutanen da aka kawo yanzu misali, shin dukkan su Ahsantum, dukkan su wato sanadi kenan.
Wane daga wane, wane daga wane ɗin nan.
Magana ce kan sanadi. Shin dukkan su ingantattu ne, afwan, kaifa aqul, amintattu ne?
Amintattu ne koko?
Ko kuwa ba amintattu ba ne ba?
Akwai mai rauni a cikinsu.
Idan Ahsantum, idan ko ba amintattu ba ne ba, to dan me za mu zo mu dogara irin waɗannan hadisan muna kafa dalili, Malam Jamilu, muna cewa yanzu ku dinga cewa amin a cikin sallah? Shi yasa muke cewa duk yawanci hadisan nan, Malam Jamilu, ba wani ɗaya, ba wani hadisi kwara ɗaya masu cewa wannan amin ɗin, ba hadisi kwara ɗaya za mu iya kafa, me ake cewa, hujja da shi.
Babu wani hadisi kwara ɗaya sahihi.
Ingantacce, ahsantum, ingantacce da zai zama to mun kafa hujja da shi. An gane ko? Wala zama to na ƙara nuna muku wani littafin da yake shi muga me zai cewa kuma akan wato wani rawi dan akai. Ana iya haskaka mana shi ma akan wannan ruwaya ne ta uku. Yana cewa alkitabu tahzibu tahzib, al-muallif yana cewa Ibn Hajar al-Asqalani, masdar al-kitab mawqi'i Yasub aw mawqi'u Yasub, juz'i na 4, shafi na 232.
Da biyu.
A cikin shi wannan littafin za mu ga cewa to kuma shi wane ne yake da'ifi a cikin ruwaya ta uku da muka kawo mana, ko dukkan su wato amintattun mutane ne, ma'ana ba wani mutum ɗaya wanda yake misali a mai rauni a cikinsu. An gane ko? To shi ya yi magana ya ce a wannan ruwayan kun kawo ta, amma akwai wanda yake yana ciki bayan da za a yi a haɗi, me ake cewa, a karɓi ruwaya daga irin wannan mutum, matukan da yana cikin hadisin.
Wato inda yana cikin jerin wannan marwaita ɗin.
To bayan za a yi zaman ba cikin ta tashi daga aiki.
To ruwaya ta samu Ta samu illa.
Ta tashi daga aiki. Ahsantum, Malam Jamilu, ba a kafa hujja da ita. Ga abin da yake cewa shi mai littafin na Tahzib Tahzib, wato Ibn Hajar al-Asqalani, yana cewa qala Duriyu, ad-Duriyu, wato yana cewa an maza an Ibn Mu'ain, yake cewa Suhailu ibn Abi Salih wal Ala ibn Abdurrahman hadithuhuma qaribun min as-sawa wa laysa hadithuhuma bi hujja. Wannan Suhail ɗin dan Abi Salih ai yana cikin ruwayan da muka kawo yanzu.
Kwarai.
Wanda makaranta mana ta uku. To shi Suhail dan Abi Saleh da Al'ala dan Abdurrahman, wato zantuttukansu, labaransu, ruwayoyinsu, hadithuhuma qaribun madha min sawa, duk ɗaya suke, wato suna yin kama da mi da juna, sun kusa yin kama da juna. Walaysa hadithuhuma bi hujja. In ma can kace to ai wani abu ne tun gashi yanzu saraha ya fito. Walaysa madha hadithuhuma madha bi hujja. Hadisansu matukan dai Suhail akwai shi a ciki, dan Abi Saleh, da kuma shi Al'ala dan Abdurrahman, in dai suna cikin ruwaya ko cikin me ake cewa waɗanda suka ruwaito ruwaya, to zantuntukansu ko ruwayoyinsu me ake ce musu ba hujja ba ne, ba dalili ba ne, ba za a kafa hujja da su ba a matsayin cewa yanzu wannan hadisin ingantacce ne.
Da su ba.
Balma ga abin da shi Abu Hatam yake cewa, wa qala Abu Hatam yake cewa mi yuktabu hadithuhu wala madha yuhtajju bihi. Zai iya yiwa a rubuta hadisin na shi Suhail dan Abi Saleh, amma ba za a kafa hujja da shi ba. To ban ga fa'idan rubuta hadisi din ba.
Lallai dai kam.
Tunda ya ci zai iya a rubuta shi, amma ba a mi.
Ko kuma kila yana so ya ishara ne akan cewa an riga an rubuta, da haka yuktabu.
Jazakumullah khairan, ahsantum, ahsantum.
An riga an rubuta.
Ahsantum. Ya ce yuktab, ana da rubuta yanzu, yuktab ma za hadithuhu, amma ma za wala yuhtajju bihi. Akan rubuta hadisin su Saleh dan Abi dan Suhail dan Abi Saleh, amma dai gaskiya al'amari a cikin dalili ko ana neman hujja ko abin da ya kamata ka, to ba a kafa hujja.
Ana neman a gina wata hujja wadda za a yi wata ibada da ita.
A addinance, to ba za a kafa hujja da irin su hadisan su Suhail dan Abi Saleh ba.
To su duk da hadisi ta zo daga gare su, ba za a Amma aka koma cikin littattafai za a ga hadisan
Za a ga hadisan su. To wannan hadisin na uku akwai shi wannan bawan Allah din, akwai shi wannan Suhail dan Abi Saleh ɗin. To kaga yanzu wannan hadisin shi ma za mu kafa dalili shi a matsayin cewa yanzu mu yi amfani da shi?
In dai mun gina akan waɗannan bayanai da suka fito daga bakin malamai, kaga ai ba za mu yi aiki da shi ba.
Ba zai yi ba ne ba. Kun yi wata magana da muka dawo daga hutu, kuna cewa aljarhu wa ta'dilu. To kaga an yi fiɗa, sai kuma a koma me a ɗinke fiɗa ɗin. Wato in aka feɗe aka fitar da wal'ala ciwon, to in an ga ciwon yana iya fitar da shi sai a fitar da shi, in kuma ba zai iya fitarwa ba to sai a bar shi tare da ciwon, a bar ruwa da ciwon ta. To mu da yanzu a nan ba yanda za a yi mu iya daidaita irin waɗannan ruwayoyi ɗin mu yi amfani da su a cikin ibadat ɗinmu.
Saboda ba yanda za a yi zaman mimi mun kafa hujja da waɗannan ruwayoyi ɗin. Su ma ƴan uwan mu ahli sunna sun san da wannan. Masana daga cikin sun san haka yake.
Haka ne.
Sun san cewa duk ruwaya in ta zo akan kalli cewa to sanadin ruwaya ɗin. In an ga wani mutum wanda yake wato da'ifi ne, to fa gaskiya ba a kafa hujja da wannan ruwaya ɗin. Su ma sun san da wannan. Sun sani.
Daga ƙarshe ne shi za a ce ruwayar ta zama da'ifa.
Zaunannen abu ne. Ta zama to da'ifa ce. An gane ko? To saboda kenan ban ga dalilin da za ta sa ya zama to mun yi riko da irin wannan ruwaya ɗin misali.
Tunda wani abu wanda yake da matuƙar muhimmanci ga masu kallo su fahimta, ita duk inda ruwaya aka ce ta zo, to ingancinta na farko shine a kalli marwaitanta kafin a kalli ma matanan tukun.
Na'am. Sahih. Sahih, sahih, sahih. To kaga yanzu me kenan? Yanzu zai iya zama to mun amfani da wannan ruwaya ɗin, ita ma ta tashi daga aiki. Masu kallon mu, ku dinga rubutawa, ku dinga ɗaukar littattafan da muke magana, ku dinga ɗauka kuma wato shafe da juz'i, ku koma bayan mun faɗa ku dinga muraja'a tsakaninku da Allah, ku yi ma kanku adalci, ku yi ma kanku hukunci cewa abin da muka faɗa in haka ne muna buƙatan ku dinga faɗan cewa haka ne. In ba haka ba ne ba to kuma kuna iya cewa to mun yi kuskure sai mu gyara. Har kullum muna faɗan wannan magana ɗin akai. Yanzu dai har yanzu ba mu taɓa samun ruwaya ɗaya ingantacciya ba sahihiya wacce za ta ba mu damar mu iya riko da ita wannan ruwaya ɗin mu dinga faɗin amin a cikin sallah.
Shakka babu. Kaga ko aƙalla
Saboda haka nan faɗin amin a cikin sallah bid'a ne, ba daga manzo Muhammad Abdullahi ba ne ba.
kuma kaga aƙalla bahasi ne ake wajen yanzu sati kusan na shida ina tsammanin da akan wannan.
Ahsantum, ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. To ka gani yanzu ban san ba me zan ce a nan. Ni abin zan faɗa shine kawai ga abin da kuka faɗa cikin littattafan kuma kawo ruwayoyin nan, kuma cikin littattafan ku kuma muka samu waɗanda suka ce wannan ruwayan ba ingantacciya ce ba saboda wane da wane. So kuma me zan faɗa kun bayan wannan? Saboda kenan sai kuma kanku hukunci. Wala alai zaman to na tafi ruwaya ta nawa?
Ta huɗu kenan.
Wala Allah ruwaya ta huɗu wacce ita ce kuma ta ƙarshe.
Ta ƙarshe a cikin shi Sunan Ibn Majah.
Idan kuna iya tunawa, jazakumullahu khairan, ita ce ruwaya ta ƙarshe. Kuma mun riga mun ishara a kanta, amma la ba'as mu ƙara faɗin ta dai har yanzu akai saboda kafa hujja da dalili. A cikin littafin nan na Sunan Ibn Majah wanda shi Bashar Awad ya yi tahqiqi ya kuma fitar da su hadisan, a cikin wannan littafin ga dai ruwaya na har yanzu zan karanta mana ita, ita ce ta ƙarshe. Kuma ita ma za mu kawo mu ga cewa shin akwai illa a ciki, ma'ana akwai rijal waɗanda suke ko in ce marwaitan hadisan waɗanda suke misali ba amintattu ba, akwai ko kuwa babu. Awwalan tsama fara karanta hadisin sai muga cewa shi Bashar Ma'aruf Awad miye magana akai.
Awad.
Kuma kaga malami ne babba ma'arufi masha Allah. Ga ruwayan ana iya haska mana shi wannan littafin. Already na riga na faɗa shi littafin na shi sunan ɗin.
Haka yake.
An gane ko? Yana cewa haddasana, hadisi mai namba 857, yana cewa haddasana al-Ayyash ne ya ce, amma shi sai na al-Abbas, ni da karanta al-Ayyash ina tunawa da malamin al-Ayyash.
Na'am.
Ya cewa haddasana al-Abbas ibn al-Walid, yana cewa al-Khallal ad-Dimashqi qala haddathana Marwan ibn Muhammad wa Abu Mushirin qala haddathana Khalid ibn Yazid ibn Subaihin, yake cewa al-Murri, an gane ko?
Na'am.
Qala haddathna Talha ibn Amr ana Ata'in an ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma hasadtukum al-yahudu ala shay'in ma hasadtukum ala amin fa akthiru min qawli amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan ita ce ruwaya ta ƙarshe ta huɗu.
Kaga da ta inganta sai in ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi.
A'a, lalle ba sadaka Rasulullah za mu ce ba ana wurin, saboda jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu, kun yi iltifati mai kyau, lalle da fa ta inganta kenan.
Shi ne nace da ta inganta kaga sai in faɗa.
Saboda haka waɗansu haka ake koya mana sannan muna ƙananan yara, in ka haddace hadisi a ce to sadaka Rasulullah. To amma dai nan gaskiya ba ma hadisin manzon Allah ba ne ba insafan.
Tabbas.
Yana cewa a ƙarshen ruwayan shi Ibn Abbas yana cewa manzon Allah yana cewa menene sa wato me ake cewa babu wani abu da Yahuda suka yi maku wato hassada akan wani abu. Wannan mi bayani a wancan zamanin akan wani abu kamar yadda suka yi muku hasada akan abin da ya shafi faɗin amin a cikin sallah.
Sallah.
Saboda kenan ku dinga yawaita faɗin amin a cikin sallah saboda ku ɓata wa Yahudu maza rai, saboda suna yi muku hasada akan wannan.
Saboda ku ɓata ya duhu da rai.
Ni wannan abu wallahi kamar yadda ka san wasan yara wannan mala hadisi. To
Akwai dai cin zarafi ma dai a ciki.
numban wannan hadisin ana iya nuna mana numban hadisin dama mun ce 800 ne da 50 da 157. To ga abin da shi Bashar ya faɗa a nan wurin cikin shi wannan hadisi ɗin, cewa ya mi isnaduhu, ina fata ana gani da kyau, isnaduhu da'if jiddan. Shi ya ce jiddan, isnaduhu da'if jiddan.
Da'ifun jiddan. To fa. Wato hadda ta'kidi kenan.
Qala al-Busiri yake cewa au Busiri Na'am, yana cewa wa hadha isnad, shi ma menene? Wa hadha isnadu madha? Da'if. La madha? Li ittifaqihim ala da'fi Talha dan Amru, li ittifaqihim ala da'fi Talha dan Amru kuma yana ciki.
To. Kawo ko wannan yana mai da magana kenan ga malamai, su suka yi ittifaƙin kenan.
Ahsantum, li ittifaqihim, jazakallahu khairan malam. Qultu Talhatu dan Amru yake cewa matruk fa hadithuhu da'if jiddan.
Na'am.
To ita wannan ita ce ake ɗaga wannan ruwayan a je a dinga gaya wa mutane a cikin sallah, ana cewa ku dinga cewa amin, ku dinga cewa amin. Kun gani yanzu da kanku ko cikin littattafan ku ko malaman ku suka yi ta'aliki, littattafan malaman ku ne muka shiga cikin kwaba ɗin nan muka ɗauko muka buɗa muka garanta muku ruwaya ɗin.
Wato malam, to kun dane mai izini ko?
A to ai tuntun ne izinin malama ba, ai ilimi ne.
Mm.
Ilimi ne, Malam Jamilu.
Na'am.
In gida ne aka shiga misali za a neman izini na mutane, amma akwai maktaba, maktaban mun nemi izini sun ba mu izini.
Mm. Haka.
Hatta littafin ma sun ba mu izini, Malam Jamilu.
Na'am.
Sun ce mu buɗe makaranta. Saboda kenan wannan hadisin kaga yanzu cikin littafin kuma ka ɗauko shi, ruwayoyi huɗu ga su cur, ba ɗai ingantacce, kowane yana da nashi mai ake cewa ilal.
Mm.
Kuma yanzu gashi Bashar suna cewa mai isnadu da'if, balma sai yake cewa Busiri yake cewa mai wannan isnadin shine da'if ne li ittifaqihim. Su dukkan su rijal sun ittifaqi akan cewa Talha dan Amr yake cewa wannan matrukul hadis ne, ma'ana hadisu matruk ne.
Wato shi hadisin sabaransa ake
Kwata kwata ma ba amfani da shi.
Mm.
Shine shi Bashar sai ƙara faɗin cewa kai ina fa hadithuhu da ifun jiddan. Da farko ya ce da ifun jiddan isnadu, sannan kuma a ƙarshe ke cewa hadisu ma da ifun jiddan.
Mm.
Inda ma cewa ya da if din ma da ya wadatar. Amma saboda yi ma mutane ta'akidi, masu yin tahqiqi, masu yin tankaɗe da rairaye, ku fa sani cewa wannan fa hadisin kada ku dogara da shi a matsayin kafa hujja ko dalili ku dinga faɗan amin a cikin sallah. Al'ummar musulmi, menene me ake cewa, menene me ake cewa ya same mu ne? Mu yi ma kanmu adalci, mu ɗauki wato addini a wuri wanda yake ingantacce, a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, waɗanda tabbas daga bakin Manzo Muhammad Abdullah suke. Amma yanzu wannan hadisi duka shi yanzu gashi wannan hadisin duk a rasa abin da Yahudawa za su yi musulmi hassada da shi sai faɗan amin a cikin sallah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Duk girman musuluncin nan.
Duk faɗin musuluncin nan, duk girman sa, Malam Jamilu, a rasa abin da Yahudawa za su yi ma wato al'ummar musulmi hassada da shi kawai sai amin. Ko da jin wannan hadisin qat'an a yanke ne ba daga manzon Allah yake ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Musamman saboda ya saba wa waƙi'iyya ma.
Ya ma saba mu ake cewa ahsantum, ahsantum, ya saba mu waqi'iyya.
Tunda abubuwan da suke gaba da su, ko in ce su Yahudawa gabar su ga musulmi, ai ba abun kunya ne a ce da ta tsaya ga faɗin amin.
To ni ban san ba me zan ce, Malam Jamilu.
Sannan kuma in muka kalli zahiri, muka kalli haƙiƙa, za mu ga lalle ba haka ɗin ba ne.
Ban san ba me zan ce yanzu dai, Malam Jamilu, kai ka faɗa, amma su ban san ba ko sun ga wannan ɗin ko koya ne, Allahu alim.
Mm.
Amma dai wannan al'amari daban mamaki yake, daban mamaki yake kafa ta malam. A ce irin waɗannan hadisan da su ne ake kafa malumar musulmi a hujja ko dalili a dinga sa abubuwa a cikin sallah, misali irin su amin ɗin nan, kaga dai har yanzu bata tabbata ba, har yanzu ba inda hadisi wanda yake cewa ingantacce ne. Na'am, akwai tambayan da Malam Abubakar Bello yake cewa to shin wai waɗannan hadisai ne ingantattu wanda su ahali suna suka dogara da su a matsayin cewa suna kafa hujja da su a dinga cewa amin?
Abubakar, mm. Mm.
Sai mu ci dama waɗannan hadisan su ne ingantattu a wajen su, rashin ta haƙiƙi ne.
A wato dai waɗannan su ne hadisan da suke tanƙaho, suke taƙama da su.
Jazakumullahu khairan. Yanzu sun zama to ba sahihai ba.
In an yi bincike za a gane ba su ingantattu ba.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, ahsantum. Ba waɗansu hadisai, rashin bincike ne.
Dama rashin bincike ne kawai dai an ga hadisi a Bukhari, an gan shi a Muslim, an gan shi a Ibn Majah da sauransu da sauransu.
Ahsantum, Malam Jamilu. Ahsantum. Wannan su ne hadisan dai, su dai ɗin ne. Kuma kamar yadda na faɗa, duk inda suke za mu bi, duk inda sai mun zakulo kuma mu nuna ma duniya su gani.
Sai kun zaƙulo su malam. Subhanallah.
Ba wani cewa ba za mu karanta hadisan, za mu karanta hadisan ku gani da kyau. In kuna so ma ku ɗauka, za mu karanta muku.
Mm. Ya rage ga mai ji da mai kallo,
Ya rage ga mai bibiya, amma dai mu za mu ce wannan hadisin ga illan da ke da ita.
kuma yana da dama shi ma ya bibiya ya gani.
Yana da damar bibiya, gafata malam.
Bai tsaya a nan ba, bari in ƙara baka wani littafin, Malam Jamilu.
Na'am.
Wannan littafi ne mai suna Tarikh ibn Madha Mu'in, ana iya haska mana shi. Yana cewa ruwayatu Duriyu aw ruwayatu Duriyi, haka ya kamata ya zamanto. Yahya ibn Mu'in yake cewa Abu Zakariya, yake cewa sanatul wilada, ba shi da min ba wannan. Tahqiq Dr. Ahmad, yake cewa Muhammad Nur Saif, Annashir Markazul Bahs ilmi wa Ihya Turas al-Islami, yake cewa na'am, makanun nashri Makkatul Mukarrama, ko ce Makkatul Mukarrama, an gane ko?
Ummul Qura.
Juz'i na 3, shafi na 75.
Haka yake.
Wato kaga a Makkatul Mukarrama aka shi ta hakikin shi wannan, aka yi yada shi wannan littafi din wanda ake ce mishi suna mai tarihu maza, tarihu ibn, ko in ce tarikh Mu'in.
Tarikh ibn wato Mu'in.
Mu'in, wanda da ruwayan, wato da ruwayan Duri, an gane ko? To a cikin wannan littafin na shi wannan tarihin na Ibn Mu'in, a nan shi ma ya yi magana, ya yi ishara, ya ce ni gaskiya zan gaya muku wani abu. Shi ma bai yarda ba ga abin da muka karanta muku a can wurin cewa kan abin da ya shafi wato Talha. In can ka ce min to ai can cikin wancan littafin na shi Sunan Ibn Majah ai Bashar ya yi, ce to ai Bashar ɗin naku ne, Bashar ɗin naku ne, bal ma ana alfahari da shi a duniyar ilimi saboda ta haƙiƙinsa da bincikensa. Ya yi littattafai masu yawan gaske mi ta haƙiƙi da kuma fitar da hadisai da abin da ya kama da haka.
Tahqiqi.
Malami ne ma'ruf ga wanda yake ma kaifa aqul, ga wanda yake ma'abucin bincike.
Bibiyar karatu da sauransu.
Ahsantum. Ga abin da shi Ibn Mu'in yake cewa, qala Ibn Mu'in fi tarihihi, wanda muka nuna yanzu, sami'tu Yahya yaqul, yake cewa maza, Talhatu ibn Amr yake cewa da'if, da'if. In an kuma wancan littafin kuma shafi na 75 nan za a ga wannan magana nan akai.
Haka yake.
Waye faɗa wannan magana? Shi wato dan me ake cewa, shi Ibn Mu'in yake faɗa a cikin littafin shi na tarihinsa. So kaga irin wannan ba littafi ɗaya kenan ba. Wallahi zaman to na ƙara nuna muku wani littafin akwai, Malam Jamilu, masu kallo su tabbatar cewa a kenan kana nufin cewa yanzu ka wato ka kama littafai masu yanci. Eh, saboda me? Saboda ƙara tabbatar muku da cewa wato duk abin da muke faɗa, malamanku sun zo sun ce wannan abin menene?
Ba shi da inganci.
Ahsantum, ba ingantacce ba ne ba. Saboda me? Saboda kare zamanto wato in mun faɗa ba ku ce ai kawai muna ta faɗa ne babu kaifa aqul, babu hujja, kawai muna faɗan abu ne yadda muka dama, wa iyaz billah, ai kawai me ake cewa, tuhumance tuhumance yan Shi'a ne, haka ake cewa, haka suke ce mana, wato yan Shi'a suna tuhumance tuhumance, alhali ba tuhuma bace ba, abubuwa ne ga suna mun ƙara fito muku su a fili.
Ba hujja, ba dalili. Abubuwa ne da ake zakulo su waɗanda suke tabbatattu.
Malam Jamilu, dole in ce zakulawa wannan, saboda gaske ne na zakulawa, saboda bahasi na ban san zai ɗauke ni irin wannan lokaci ba, amma in na bibiya na kai wurin wani zakulan sai ga cewa ya kamata yanzu in faɗa masu kallon mu su gani, su Amfana, su san cewa wannan amin din biɗa ce, ba daga Manzo Muhammad dan Abdullah ba ne ba, biɗa ce.
su ma su amfana.
Shi yasa ma mu a mun zo a ruwayoyin mu sukan ce mana in ka faɗi da cikin sallah, sallah ka tana bacewa ne.
Saboda ta daidai take da kayan magana.
Eh mana, ahsantum, kaman kai magana a cikin sallah. A haska man na wannan littafin na Ibn Sa'ad mai suna At-Tabaqatul Kubra. Muhammad ibn Sa'ad yake cewa Ibn Muni yake cewa Abu Abdullah Al-Basri Az-Zuhri, Al-Basri Az-Zuhri, Al-Muhaqqiq Ihsanu Abbas, Dar Sadr, Beirut, juz'i na 5, shafe na 494, Masdarul Kitab Mawqi'ul Warraq, ana iya samun shi wannan littafi din. A cikin shi wannan littafi din za mu kawo na Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, za mu ga shi ma yayi magana, shi ma yayi wata ishara irin wadda sauran littafan da suka gabata suka yi ishara akai game da wa? Game da shi Talha ɗanwa, Talha ɗan Amru, wanda muka ce mana yanzu, wanda Bashar Awwa da yake cewa da'if ne jiddan jiddan, hadisu da'if ne jiddan. Kan wannan kalma ta yi
Sosan gaske.
Yana cewa shi Ibn Sa'ad ga abin da yake cewa, ana iya haska mana shi ma in babu wato laifi. Qala Ibn Sa'ad, Talha ibn yake cewa Amru tuwfiya bi Makka, yani bi Makkata, yake cewa sanati 152 wa mi'a, wa kana kathirul hadith, da'if jiddan, da'if jiddan. Ne ya ce da'ifan.
Da'ifan Jiddan.
Na'am, ina ga wannan alƙalamin ba wannan alif din babu shi, da'if jiddan ne. Na'am, zai iya yiwa ya zamanto me ake cewa, ya zamanto khabaru kana ne. In mun ce wa kana kathirul hadith, mun ce mi da'ifan jiddan, haka ne.
Dama na yi tunanin kila daga a can baya ya samu alif ɗinsa.
Na'am, haka ne. Na'am, haka ne, haka ne. Na'am, haka ne. An gane ko? Ina cewa shi dan Sa'ad, Talha dan Amr, yana cewa tuwfiya bi Makka, Yayi wafati a ina? A Makka. Shekara ta 152. Na'am, shekara 152 yake cewa isnain wa khams, na'am haka ne. Yake cewa sanata madha isnain wa khamsina wa mi'a. Shekara 152.
152.
Yana cewa shi mutum ne mai yawan hadisi, amma dai shi da ifi ne gaskiya jiddan, shi ma ya ce a nan wurin.
To kaga yawan hadisin ya ƙara tabbatarwa yawan surutu kenan dai. Eh mana.
A san tu Malam Jamilu, kun ce to ban san me zan cewa wato na ruwan
Ta kaga al'adar Bahaushe in kaji aka ce mutum ya fai yawan surutu, to za a samu yawan abubuwa.
sosai sosai. To ai muna ma da shi ko muna da wannan idza tammal aqalu naqasal kalam. Muna da wannan. Ina ga cikin hikam ɗin Imam Ali alaihi salam ne.
Haka ne.
Idan hankali ya cika za ga mutum bai cika yawan surutu ba. An gane ko? So dai gashi yanzu masu kallon mu kun gani ƙarshen hadisi na huɗu. A cikin hadisin na hudun mun kawo muku wajen wato littafi uku wanda suka raunata mana ma shi wato Talha dan Amr ɗin nan, wanda yake nuna muku cewa kenan wannan hadisi din ko waɗannan hadisai din da muke ta kawo muku ba ɗaya wanda za mu iya dogaro da shi a matsayin dalili har mu dinga cewa amin a cikin sallah. Wannan game da abin da ya shafi littafi na Sunanu Ibn Majah ne kenan.
Ibn Majah.
Mun kammala da wannan. Kamar yadda muka kammala da ruwayoyin Abu Huraira, kuma yanzu mun kammala da ruwayoyin da suke cikin littafi na shi Sunan Ibn Majah. Wa min thamma al'an yanzu za mu yi intikali ne ko za mu yi cirata zuwa wani littafin na daban wanda shi ma can za mu faɗi ruwayoyi kamar guda biyu ko uku ko huɗu, kai ma za mu faɗi huɗu insha Allahul azim.
Haka ne. Na daban, na'am. Na'am, kuma a nan ne za mu ci karo da Sufyan kenan.
Za mu faɗi Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum kathiran. A can za mu ci karo da wa? Sufyan dan Salamata dan Kuhail.
Dan Kuhail wanda wani ya inganta hadisi saboda
Wanda yake ta hanyar sa ne me hadisin yake zamantawa ingantacce.
in hadisin ya inganta.
An gane ko? To can za mu ci karo da shi muga cewa lalle ba haka ba ne ba.
A can ɗin ma dai akwai
Can din ma hadisin za mu ci karo cewa mai rauni ne a wancan hanya din ma.
Haka.
Amma mu hanyoyin za mu kawo muku, za dai mu shiga cikin wannan littattafan na kuma ƙara zakalo muku da har yanzu mu sake nuna muku.
Tare da neman izini amma.
Muna ta neman izini Malam Jamilu insha Allah alazim. Muna ta neman izini.
Haka.
Ina ga cewa Malam Jamilu idan aka mutum izini ai su guda kamar yana wadatarwa ko?
Eh, lalle kam.
To masha Allah. To na ga sun mana izini sa.
Insha Allah.
To wala Allah ya zaman to mun tafi da yanzu. Yanzu dai muna fatan
To da yake dai yanzu ɗin kusan minti 2 kacal gare mu.
a to ba mu da lokaci kenan.
To kaga
To ina ga wala Allah ya zaman to zama na gaba sai mu fara da su.
na'am.
Ta yadda za mu ji daɗin wato baje koli.
Bahasin yadda ba zai zama ba a samu togiya ba.
Ahsantum, ba a samu togiya ba. Ta yadda zai zama to muna faɗan hadisan ga baki ɗayansu kuma sai mu biyo da bincike a kansu.
Sosan gaske. Za a gangara zuwa ga bincike na
Eh, cewa sun inganta ko ba su inganta ba. Shin mazajen da suka ruwaito waɗannan hadisan na cikin shi Sunan Abi Dawuda mutane ne amintattu da zai iya yiwa ya zamanto an dogara da ruwayoyinsu ko kuwa a'a?
Ko ba ko a'a.
Idan ko ba haka ba ne ba, kenan kaga tun daga ruwayan me ake cewa Sahihul Bukhari, Muslim da kuma wato me ake cewa tafsirin Limanar har Ibn Majah, za mu ce yanzu ba mu da ruwaya ko ɗaya ingantacciya wacce za mu iya dogaro ita a matsayin wato madugu.
Bukhari aka Ibn Majah.
Ban san ba madugu da mace me za a ce mata madugu. An gane ko? Bahaushe dai kan ce madugu.
Ani gafarta malam ma wani abu da nake gani duk da dai lokacin mu yayi, wani abu da nake gani duk lokacin da aka daki ruwaya a cikin Bukhari, Sahihul Bukhari, ai kamar ma ba buƙatar ma a tafi sauran.
Na'am. Na'am. Jazakallahu khairan. Ahsantum malam, ahsantum.
Ba buƙatar a fita sauran saboda shi ya fi kowanne inganci, to in ya zama ruwaya shi ta rushe.
Me yasa muke tafiya? Jazakumullahu khairan. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Me yasa muke tafiya? Wani zai iya bugo mana waya ya mana iskali cewa ai akwai ta a cikin littafi Sunan Kaza'i. To shi yasa muke bin haccan din da cikin sahahu din mu fito da su, cikin sunan din mu fito da su.
Haka ne.
Sai mu bashe muku a koli.
Wato dai a cika hujja dai.
Gabaki ɗaya su, gabaki ɗayan ruwayoyin gaba ɗaya yanzu na tattara su, ina da su a hannuna.
Na'am.
Ina da gaba ɗayan ruwa mai cewa amin ina ita a hannuna.
To insha Allah ga wata malam muna godiya sosai.
Insha Allah al'azim. Saboda kenan yanzu sai ku jira mu abin da malaman ku za su faɗa.
Allah saka da alheri.
Su suka rawaito mana ruwayoyin, su suka ba mu damar kuma muke karanta muku tunda sun rubuta. Sannan kuma su suka yi munakashan rijal ko kuma marwaitan su ruwayoyin, suka ce musu kuma ba su da inganci. Mu kuma mu zo mu karanta muku a cikin littattafan ku mu ce kuma su ba su da inganci wannan ruwayoyin.
Haka ne.
Amma ba mu da me ake cewa babu zagi ko ɗaya.
To insha Allah ga wata malam bari mu dan dakatar da ku a nan ku dan huta kaɗan.
To la ba su insha Allah. Ahsantum, afwan. Ahsantum Malam Jamilu.
Insha Allah.
Ahsantum.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Irin wannan yanayi ne idan mun dawo insha Allah za mu kasance tare da ku domin ya zama kun tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar kiran waya ko turo saƙonni, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu.
Na takaitaccen lokaci, kuma kamar yadda bayani ya gabata, a daidai wannan lokaci lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Ina ganin kafin mu ji kira, kusan ina iya cewa da yake akwai saƙonni a gabana, ta yiwu in fara ta su. Akwai wannan bawan Allah yake cewa, "Assalamu alaikum yan uwa ma'abota wilaya na wannan gida mai albarka." To, sallama ce kenan yayi.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Akwai kuma wannan bawan Allah yake cewa, "Salam Alwilaya TV, ina ƙara yin jinjina akan irin ƙoƙarin da kuke yi na ilmantar da mu da yaɗa ingantaccen musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi da bayanan imaman shari'a Ahlul Bait alaihi salam. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Dan Allah ina son ku turo min." To, waɗannan abubuwan da za a turo na ƙarshen jawabin naka, insha Allahu za su masu kula da wannan ɓangare ɗin za su duba sauran abin sai a turo maka insha Allah. Akwai Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa, "Assalamu alaikum mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali Al-Mustafa, Allah ya ƙara basira ya yalwata kirazanku, Allah ya saka da alheri kullum.
Ilahi.
Dai fatanmu Allah ya fito mana da jagora, hafizahullah.
Ilahi ajib ya Allah.
Naku Sa'idu Bomo Zaria. To, Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya.
muna godiya. Malam Sa'idu.
Malam yana ce yana godiya sosai.
Muna godiya sosai.
Akwai wata baiwa Allah Hindat Yusuf take cewa, "Assalam, mun gode sosai." To, wa alaiki salam wa rahmatullah. Sannan akwai wannan bawan shi kuma ke cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan kuna lafiya. Allah ya ƙara, Allah ya riƙa." To, kusan dai rubutun nashi ya cakuɗa shi ko kuma ya yi missing ɗin wani alphabet kenan.
Na'am.
To, kuma dai yana buƙatar wani abu, insha Allah shi ma za a duba shi wannan ɓangaren, za a turo maka. Akwai Malam Muhammad Sani yake cewa, "Salam Alwilaya TV, ina jin daɗin wannan gaskiya da kuke faɗi. Allah ya taimake ku ya kare mana ku, ya kare mana wannan gidan TV. Ina gaida malam da kai mai gabatarwa."
Ilahi ajib ya Allah.
To, Malam Muhammad Sani, muna godiya. Sannan akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa, "Assalam, ina wa babban bako barka da wannan lokaci. Allah ya girmama ladaku, daga Abdulsalam bin Lawal, Kaduna, Najeriya."
To, muna godiya sosai.
Malam Abdulsalam, malam ya ce yana godiya sosai.
Muna
Sannan akwai wannan bawan Allah shi kuma Malam Ammar Alasa yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali da kuma mai gabatarwa. Hakika wannan shirin yana fa'idantar da mu. Allah ya ba mu ikon aikata hakikanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi." To, Malam Ammar A Alasan Potiskum, muna godiya sosai.
Ilahi, muna godiya.
Allah ya amshi addu'a. Sannan akwai wannan saƙon yake cewa, "Assalam, Allah gafarta malam, muna jin daɗin wannan shiri naku, Allah ya saka da alheri."
Ilahi ajib ya Allah.
Sai dai bai turo da suna ba. Bayan shi akwai Malam Tahir Ahmad Ibrahim yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannunku da ƙoƙari, mai gabatarwa da babban bako, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alheri." To, Malam Tahir, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai, Malam Tahir.
Sannan akwai saƙonmu na gaba wanda yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, ina wa Malam Muhammad albarka da zuwa, kuma Allah ya ƙara hasken ilimi da fahimta." Daga Halimatu, Nijar.
Ilahi ajib ya Allah.
To, Malama Halimatu, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
muna godiya sosai.
Sannan sai wannan saƙon yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan kuna lafiya. A gaishe min da Malam Firi Zakzaki, daga Hamma Mustapha a Maiduguri." To, Malam Hamma, muna godiya.
To, masha Allah, Malam Hamma, muna godiya sosai.
Sannan akwai sako. To, assalamu alaikum Malam Salihu, Ghana.
Malam Muhammad Ali, wallahi muna jin daɗin zance ƙwarai, muna karuwa.
Na'am.
Imanin mu na karuwa da bayanan ku.
To,
Ikon Allah.
Abin da za mu ce ne Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Ilahi ajib ya Allah.
Fatan Allah kai malam gida lafiya. Assalamu alaikum.
Ilahi, amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya sosai.
Sosan gaske. Allah saka da alheri. Akwai sako wannan bawan Allah yake cewa, "Salam." To, assalamu alaikum Malam Abdulmu'in daga Ghana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan na faɗi sunan da dai, Malam Abdulmu'in.
Abdul Malik.
Aha, Abdul Malik. To, Malam Abdul Malik Ghana, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka kare.
Yawa.
To, ina gaida malam da mai gabatarwa.
To, alhamdulillah.
To malam, Muna godiya sosai.
Allah saka muku da alheri.
Amin.
Ilahi Ajib ya Allah.
Kuma ina roƙa a saka namban ga gurbin wilaya.
Na'am. To, insha Allah.
To, masha Allah.
Kuma a turo mini karatutukan rufe hannu a ƙirji cikin sallah na Malam Muhammad Ali.
Na'am.
To, masha Allah, muna godiya.
Insha Allah, musamman ainihin wannan lambar da ake turo saƙonni ta WhatsApp, a yi sallama kuma sai a faɗi buƙatar da ake da ita, saboda ta nan ne kai tsaye za mu iya bayan an gama program insha Allah sai ya zama an turo, sai ya zama an yi amfani da wannan damar an saka ka cikin group ɗin da ka buƙata. Insha Allah muna godiya sosan gaske Malam Abdulmalik daga Ghana.
Muna godiya. Ahsantu, mun gode sosai Malam Abdul Malik.
To dama ina ƙoƙarin karanta saƙon Malam Abban Annur.
Na'am.
Sai ya zama kira ya shigo, yake cewa salam Sheikh Muhammad Ali, Allah saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
To, mun gode.
To ina tsammanin bayan saƙon shi kamar mutum biyu nake da su, sannan ina ga gama malam sai mu dawo gare ku.
La ba'sa insha Allah. Ahsantum.
Afuwan dai. Akwai wannan bawan Allah daga Cameroon yake cewa salam mai gabatarwa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, a gaida min Malam Ali, Allah ya ƙara ilimi.
Ilahi.
Daga Sulaimanu Cameroon.
Muna godiya Malam Suleiman.
Malam Suleiman. Muna godiya sosan gaske. Bayan shi sai saƙon wannan bawan Allah yake cewa salam, barka da warhaka, da fatan alheri, daga Ibrahim Muktar Ja'e ko Ja'e Zaria. To kuma ya ce ina fatan, sai bai ƙarasa rubutun bai kuma ya turo shi. To muna godiya sosan gaske daga Zaria. Don haka malam, ina ganin in na dawo gare ku, duk da akwai wasu 'yan saƙonni 'yan kwarori, akwai wanda kawai ya ce ya ƙoƙari.
Na'am. Ba laifi. To masha Allah.
To alhamdulillah.
Ahsantum.
Na'am.
So abinda dai muke cewa insha Allahul azim, a masu bibiyar mu za su shirya mu har zuwa sati na gaba game da abin da ya shafi a littafi sabo da muke so mu shiga mu karanta mana hadisai da aka ce wai manzan Allah yana cewa amin a cikin sallah, wanda wannan gwargwadon binciken mu har zuwa yau ya tabbata akan cewa wannan ba faɗar manzan Allah ba ce. Saboda kenan ya zama to faɗan kenan biɗa ce. An gane ko? Ita kuma biɗa wajen addini ce, ba ta cikin addini. Saboda kenan mutane masu irin wannan to su dinga kiyayewa, saboda mutum yanzu ya dai ji an karanto hadisan cewa akwai hadisan amma ba ingantattu bane ba. So kaga kenan babu dalili ko hujja da mutum zai amfani da ita a matsayin cewa yanzu shi ga abin da yasa yake yin wannan aiki din misali. An gane ko? Misali yanzu ina cewa amin, in an tambaye sa me hujjan ka, sai ce ai ya ga ruwaya, ya ga ruwaya an ce manzan Allah ya ce ku dinga yawaita amin. Sai mu ce to kaga yanzu an karanta maka ruwaya din, kaji wato wanda yake mai rauni a cikin waɗannan ruwayoyin, ba ma ruwaya kwara ɗaya ba akai. To kaga kenan ba buƙatar yanzu kai ne.
Malam, muna tare da Malam Abubakar Bello. Assalamu alaikum Malam Abubakar Bello.
Alaikum salam Malam Jamilu, barka.
To mune muku barka da sake dawowa wannan karo, shi ma karo na na'am.
Yawa, ina gaisuwa kuma ga
To masha Allah, Malam Abubakar Bello, sannu da ƙoƙari. Na'am, sannu.
Ina jinjina kuma gare ku baki da
To masha Allah, muna godiya sosai.
To alhamdulillah, da fatan kuma kun wani lafiya.
Ilahi ajibi ya Allah.
Alhamdulillah. Ina ɗan son na ɗan tada ma kama kallawo ɗan iskal da
Jayyid jiddan.
Ba kai tsaye kan akwai ita batun kalman amin ɗin ke tambaya.
Na'am.
A larabci babu ita ne kwata-kwata?
Jayyid jiddan. Tambaya mai kyau.
Tambaya ce
Tambayar tawa tana da alaka ne da wani magana da malam ya faɗa a can baya.
Jayyid.
Cewa ita wannan ta'amin ɗin sallah ɗin daga wani yare ne ma kamar ko in na fa tuna cewa hakan malam ya faɗa.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Aka ɗauko ta ake amfani da ita.
Na'am.
Shi ne ke sa ki tambayan a larabci babu kalman amin ɗin ne?
Jayyid.
Na farko.
Jayyid.
Na biyu, akwai hadisai musamman da yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
Na tsammani kuma kamar na taɓa gani ko na ji daga ruwayoyi na imama.
Na'am.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da kalman amin amin har sau uku.
Jayyid jiddan. Jayyid jiddan.
A farkon shigowar Ramadan.
Na'am, na'am. Na'am.
Yawa, cewa yana mai cewa amin bayan mala'ika Jibrilu ya ambaci wa'annan abubuwa guda uku ga wanda aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mishi talati ba da wanda iyayen shi suka girma.
Na'am. Jayyid. Jayyid.
Wannan dai hadisin ma'ruf.
Tambaya mai kyau. Tambayoyi masu kyau.
To shine ke tambaya, to amin din kenan yanzu dai akan dai matsalar Sallah ne da wato a ƙarshen Fatiha shine babu ita ɗin, kamar shine ake son tabbatarwa cewa babu ita.
Ahsantum, ahsantum. Na'am, insha Allah zan ba ku ansa.
Amma Allah a wani na ba san ko an fahimci tambayar nawa.
Na'am, sosai kuwa.
Eh, mun fahimta sosai, wadih jiddan, wadih.
Yawa, to shine kawai.
Zamu insha Allah zan ba da amsa insha Allah.
tashi lafiya.
Insha Allah.
Ahsantum, mun gode sosai.
Muna godiya sosai, Malam Abubakar.
Na'am. In babu kira sai zaman to mun ba da amsa ko?
To insha Allah, ga wata malam nan.
Na'am.
Ina ganin ai in dai ba ko kira ya shigo ba, sai mu haƙura da karatun saƙonni.
Eh, sai mu ba da amsa ga shi tambayoyin malam.
Sai ku ba da amsa. Shin ita wannan kalmar ta amin kalmar Larabci ce?
Na'am. Ahsantum, cewa na farko dai shin balaraba ce ko kuma take nufi?
Eh, kalmar ta Larabci ce ko ba ta Larabci ba?
Ko ba ta Larabci ce. Muka ce kalma ta amin, wala Allah ya zamanto kun dan rasa waɗansu zamamaki da muka yi farko farko. Mun yi ishara. Asalin wato ita kalma ɗin ta amin, abinda take ba da ma'ana shine menene? Wato kan ba da ma'anan istajib ne. Ai istajib. Idan kuna iya tunawa a wancan farko farkon zaman, wala Allah ban sani ba ko ba ku samu wato halarta ba ko kuma ba ku samu kallon shishin da ya gabata ba.
Ba mamaki.
Har ma kalmar mun kawo ta a luga na harshen Larabci idan ana iya tunawa. Ni na kawo kalma din, har ma nake so wato har nake cewa wala Allah ya zamanto in bahasi ya kai ƙarshe za mu yi bayani akan ta gabaki ɗaya ma me take nufi. Kuma zaman da ya gabata muna cewa na'am, asalin kalma din za mu faɗi ina ne ta samo asali. Ta a faɗe ta a cikin sallah in an kai gairar maghdubi alaihim waladdallin. Na faɗa a wancan zama ɗin, kuma insha Allahul azim in mun dawo a cikin ruwayoyinmu na Ahlul Bait alaihim salam za mu yi ishara akai. Amma abin da kake magana akai shine cewa shin meye ma'ananta? Ma'ananta shine istajib ya Allah ko istajib ya Rab, ai ya Allah ka karɓa mana. Sannan kuma bahasinmu da muke yi ba muna magana ba ne kan ita kalman ta amin a kowane fage. Mu ma mun faɗa a tambaya ta biyu kenan.
Ya kawo wannan. Tambaya ta ƙarshe ma ce.
Ta ƙarshe, ahsantum.
Ta biyun duk da dai ba laifi bane in an jero,
To bari in kammala ta biyu insha Allah. Ta ƙarshen, afwan. A wancan zaman muke su gabata mun yi bayani akan cewa mu ma a cikin littattafanmu muna da kalma ta amin na addu'o'i. Kuma kanku kun faɗa. Mun faɗa muna da kalma ta amin, amin ya rabbal alamin masalan. Duk mana shi da yawa wurare. Wannan da kuka kawo ruwaya ta farkon Ramadan da ƙarshen shi da sauransu, duk wannan ruwayan ma masha Allah ba sai an ma kai gare su ba. Ko ma cikin yanzu Mafatihul Jinan muna da addu'o'i ga sunan amin ya rabbal alamin. Mahallin bahasin mu na yi bayani a farko farkon zama cewa kalman amin da muke faɗa a cikin sallah in an ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ji al'ummar musulmi suna cewa amin. Wannan amin ɗin anan ita ce muke bahasi akan ta cewa wato ruwaya ingantacciya ba ta zo mana ba ku dinga cewa amin ku yan uwanmu musulmi misali, al'ummar musulmi misali gabaki ɗaya mu dinga cewa misali ko a dinga cewa amin bayan an ci ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Wannan ne muke cewa ba mu da ruwaya ingantacciya saboda kalman ta amin ba a buƙatan ta a daidai wannan wuri ɗin akai, saboda tana kaman daidai ne da kalmar mai ake cewa zance a cikin Magana a cikin sallah.
magana.
An gane ko? Tunda a cikin sallan Manzo Muhammad dan Abdullah ya faɗi komai, har da daidaitan ƙasusuwa. Idan mutum ya ɗago daga ruku ya ce sai ƙasusuwan sun daidaita, ya mayar da hannu zuwa wato gefen me ake cewa cinuwansa, Ya saki hannayensa, sai da ya faɗi komai amma bai faɗa mana kalma ta amin ba.
Ya saki hannayensa. Ruwayoyi kuma da suka zo, littattafai ga matsalarsu.
Ruwayoyin da kuma suka zo yanzu Wato su kuma ga me ake cewa ga illan da suke ta Malam Abubakar. An fahimta ko? Sarki nan wal Allah akwai inda za ku iya bibiyan farko farkon bahasin mu na shi amin din, duk mun yi ishara akan wannan. Wasu ma sun kira mu akan cewa kenan yanzu kuna nufin babu amin, sai mu ce a'a, mu ma muna cewa amin amma ba a cikin sallah ba.
Ta yiwu kuma ga wata malam kamar idan ya shafi kamar kunuti ko a sujjada mutum yana addu'a, tunda ita addu'a a gurin ya halatta.
Muna gashi nan ciki sosai gafata malam.
To kaga in amin ta zo a cikin wannan kunutin shi ko a sujjadar shi ba za ta bata mai sallah ba ko kuma ba ta zama ita bid'a ba a irin wannan.
gashi nan cikin addu'o'in mu. An gane ko? Ma'anan amin shine yani istajib. An gane ko? Idan mun zo ƙarshen zaman mu insha Allah azim mun ci za mu yi ishara asalin inan ta samo asali, duk za mu yi muku ishara.
Akwai wata tambaya da yayi wadda yake cewa kamar ya akwai hadisai daga Ahlus sunna haka cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya taɓa ambatar kamar ita kalmar amin din har guri huɗu.
Na'am, a ina?
Ya dai ce hadisai ne haka daga Ahlus sunna haka.
Idan
kamar shi ma yana faɗa ne a matsayin kamar
mun san cewa in cikin sallah ne ba daga manzon Allah bane.
Amma in ba cikin sallah ba ne ko addu'o'i, wannan shine ke cewa yanzu mu ma mun tabbatar da wannan.
Wato in a cikin addu'a za a ana ma samun ta, ba wai za a iya samu ba.
Sosai sosai, gafata malam. Ai duk bahasin mu na baya ne wannan. Da yake wala Allah bai bibiya ba ne ba.
Ba mamaki ko kuma yana buƙata a ƙara faɗaɗa bayani da jawabi akai.
Mun yi zama sosai mun yi zama sosai Malam Abubakar Bello akan cewa bahasin mu ba akan ita karan kankin kanta amin din bace ba a faɗa akai. Bahasin mu akan cewa ita amin din ce ba a faɗa a cikin sallah lokacin da ake cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin.
Wato bayan an gama karanta suratul Fatiha.
Bayan an ƙare kammala karanta suratul Fatiha, a nan ne ba a cewa amin. Wannan shine bahasin mu, ba bahasin mu akan wato amin bace mutlaqan muke magana akai. Wato an gane ko a bambanta a zama muke su gabata mun yi bayani, mun yi ishara. Ina fatan Malam Abubakar insha Allah zai bibi bahasin mu waɗanda suka gabata, ko in ce bahas kamar suka gabata na farko farkon zama ɗin nan, zama na ɗaya da na biyu da na Malam Jamilu. Ana iya bibiya, gafata Malam Bello, za a iya samun amsa a can wurin insha Allahu azim.
To insha Allah.
Akwai wani mai tambaya ne?
A dama dai ina ga su sai dai kira sai dai kira, muna da kira yanzu haka.
muna fatan To labas insha Allah, afwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za a ɗan ɗaga murya?
Alaikum salam.
Yawa.
An yi lafiya ya?
Alhamdulillah. Ya sunan baƙuwar tamu?
Ina magana da
To ga dukkan alamu kamar wayar ta yanke.
Na'am.
Muna fatan duk da dai lokacin nan ma yana ta matsowa.
To labas insha Allah.
Muna fatan dai za ta sake jaraba kira ɗin kenan. Akwai wani saƙo ɗin haka da na ga ya shigo. To
Na'am.
saƙon nashi stikoki ne ya turo mana, to muna godiya sosai.
To masha Allah, muna godiya sosai, mun gode.
Muna godiya sosai to.
Mun gode sosai.
Sai shi ma wannan kuma gashi link ne gashi nan dai aka tuturo.
To masha Allah, muna godiya.
Gafarta malam, dai da haka nan
To abin da nake magana akai har yanzu idan ba kira ko ba magana.
to shikenan akwai to akwai muna da bako.
To labas.
Malam Jibril daga Ghana, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau.
Masha Allah.
To ina gaida ku da
Na'am.
Ga dukkan alamu mun rasa malam daga Ghana.
Akwai problem network ne.
Da fatan in zai yiwu ya sake jarraba mu.
Na'am.
Akwai sako da na so in karanta sai ya zama kiran shi ya shigo. Shi ma wannan dai kawai ya turo da assalam ne kawai. To amma dai akwai wannan bawan Allah nake tsammanin shi kuma yake cewa dan Allah ina to yana neman wata lamba ce. To insha Allah masu bibiya za su duba sai ya zama sun ba da sun bayar kenan.
To labas insha Allah.
Akwai kuma wannan bawan Allah shi ma ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya da irin taimakon da kuke mana.
To mu ma muna godiya sosai.
Sai dai ba suna. Wannan bawan Allah kuma ke cewa assalamu alaikum malam, barkanku da ƙoƙari, Allah ta'ala ya ƙara muku basira. Inda hali a taimaka min.
Ilahi ya Allah.
To shi ma kuma ƙarshe dai yana neman wani abu. Duk waɗannan abubuwan da suka shafi misali neman wani shiri, a tura da shiri da a taimaka wa mutum da wani shiri, ko duk dai wani abu da ke da alaƙa da irin wannan, ko a sa mutum a cikin group, insha Allahu akwai waɗanda suke musamman su suna bibiyar waɗannan saƙonni, za zama sun ba ku amsa ko kuma sun tura muku abin da kuke buƙata. Shi yasa ba na son ina karanta irin wannan tunda dai shi bai da alaƙa kwata-kwata da shiri ɗin.
Na'am. Ahsantum.
Muna godiya sosan gaske kuma muna fatan za ku ba mu uzuri.
Na'am.
To ga wata malam dai duk da haka nan dai ina ganin kusan sai wani sako shi ma ya turo.
In ba wata magana bari in karkare ko? Na'am.
To ba komai, ina ganin malam bismillah.
Na'am, abin da muke cewa shine yana da kyau idan har mutum misali bai san me muke magana akai ba, tunda su masu gudanar da al'amurra sukan wato saka karatuttuka ɗin a cikin YouTube, misali mutum yana iya bibiya in har ya ji misali ba a faɗi wani abu ko kuma yana da iskali ko abin da ya kama da haka, alabashi sai ya zo ya iskali. Amma yawanci waɗansu abubuwan duk mun faɗa a kai, musamman yanzu kamar su tambayoyi Malam Abubakar, kaga ai kusan mun yi muƙaddima da su a cikin zama na farko da na biyu. To wala Allah da yake kasan yanzu kuma Najeriya ɗin da sai abubuwa sai a hankali, ko ma in ce bisura ama Afirka ɗin yanzu wani lokaci ma za ga ba wutan da ma ba wutan da mutum ma zai tsaya ya ga me ake cewa shirin da ake akai.
Wani lokaci matsalar wuta ma ta iya hana.
Wannan dai ga shi irin yadda su waɗanda suke ake ce musu hukumomi suka saka mutane a ciki, ba za mu iya ganin laifin mutane ba akai. Shi yasa wani in ya kalla a yau, sati mai zuwa bai da wuta din. An gane ko wala alizama to ba zai ga shi shiri din ba akai.
Haka ne.
So muna godiya ga dukkan masu tambayoyi ko kuma da suka wato turo mana saƙonni ko kuma waɗanda suka wato a nufin kira sai zamanto ta katse. To duk dai muna godiya ga baki ɗayan ku, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ta yanke ba? Sosai.
Masu yi mana addu'o'i mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya biya muku bukatun ku na alkhairi, Ya kuma bar mu tare insha Allah.
Insha Allah ga ta'ala muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, kasantuwar ƙurewar lokaci akwai 'yan saƙonni haka ba su da yawa dai, amma ina ba da haƙuri saboda ba za mu samu damar karanta su ba. A nan ne za mu yi bankwana da ku, amma dai kamar yadda aka saba, insha Allah sati mai zuwa ma idan da Allah kai mu muna cikin ƙoshin lafiya da rayuwa za mu sake kasancewa tare da ku. Amma kafin wannan lokaci, a daidai yanzu muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.